Da kai ya sai da Hammad, Hammad wa Hammad, Hammad wa shaida Hammad wa Hammad, Sayyid Hammadu shahidi ɗagun Zakzaki Abba, ɗane a gurin Zinatun Nisa'i kare ga Nusaiba. Dafawa Abba, dafawa Ma'adili, in ji Sayyid Ahmad. Hammad wa Hammad Hammad wa shaida Hammad wa Hammad. Hammad ya nuna mana ma'anar jaddada bai'a a faɗa da aiki, Sayyid Ahmad ya yi sa'a. Hammad ya nuna mana yanda aka yi bara'a, tsoro ko babu ga Hammad, kullum sai shaja'a. Tsoro ko
Zina, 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 ya Zainabu Za'i, na yi kuka ba adadi na rashin ‘'ya'yan sayyidi, ba Ahmad ba sayyidi, har Haidar mai sulhi, kuma Zina ta yi haƙuri, ta jure dukan fari.
Ta jure dukan hadari, ta Zina ta yi haƙuri, ta jure dukan hadari.
Ta zama ummu sabari, wani ta jure haƙuri, ya uwar ‘'ya'yan bashiri, ke kokin mun tazare. Zina, Zina, ya Zainabu zamani, Zina, Zina, ya Zinatun nisa'i.
Imamu ilahi shukuran laka dan kai da ka je shirya a cikina. Sayyid Zakzaki jagora gausu, Sayyid Zakzaki jagora. Ni gyalle su hasken sayyid shi, ni gyalle su hasken sayyid. Na zama ɗaukaka, na zama haskaka dan ɗan mai maka ciki na yanzu. Na zama ɗaukaka, na zama haskaka dan ɗan mai maka ciki na. A yau na shiga kunci, maƙiya sun kasara ne.
A yau na shiga kunci, maƙiya sun kasara
ne. Sun ɗauke hasken nan da yake haskaka ne.
Ɗauke hasken nan da yake haskaka
ne. Imamu, gyalle su gida.
Da Suhaila ta je don taimakawa umma, kun ga ku bar ni ku je don taimakawa abba. Ba amfanin rayuwa matuƙar ba abba. Wa kalela.
Wa maulaya.
Wa kalela.
Wa maulaya.
Ya Allah yana faɗin inna lillah, umma ta san babu shakka fa an harbi abba. Ta yunƙura domin ta tashi, za ta kai ɗauki gare shi, ta kasa numfashi. Ta ce su haila ƙyale ni, ki bar ni ki je gunshi. Wa kalela.
Wa maulaya.
Wa kalela.
Wa maulaya.
Ya ruhi gallis.
Kalmomin umma.
Sanda Suhaila ta je gun
taimakawa amma. Zakzaki ba ma shakka akan batun Zakzaki, mu daina sanyin jiki akan batun mu daina sanyin jiki.
Zakzaki,
Hayatuna Zakzaki,
mamatuna Zakzaki.
Maulana Zakzaki labbaika, Rayuwata fansa a gare ka, akan ka Zakzaki ba ma shakka akan batun Zakzaki.
Labbaika.
Suleiman Iske ya tafi.
Akan batun Zakzaki.
Suleiman Iske Hayatuna Zakzaki,
ya tafi.
Zina, Zina, ya Zainabu zamani, Zina, Zina, ya Zainatul Nisa'i, Zina, Zina, ya Zainabu zamani, Zina, Zina, ya Zainatul Nisa'i, dai kuka ba adadi da rashin yayan bashiri, ba Ahmad ba sai dai alhaidar mai sunne, kuma sai na ta yi haƙuri, ta jure dukan hadari, ta zama ummu sabari, wa kai ta jure hatsari, ya uwar 'ya'yan bashari. Zina, Zina, ya Zainabu zamani, Zina, Zina,
ya Zainatul Nisa'i.
To mu koma kan maganar mu, muna magana kan abubuwan da suke suna iya zama su ne asbabul ya'as, dalilan da ke kawo yanke ƙauna da sauransu, kan mu je kan shajja'awa ɗin. Kun ga idan ya zama na cewa aiki na gari shi ke ɗaga imani, shi kuma imani guziri ne a tafiya. Kun ga kenan yanzu ire-iren waɗannan abubuwan da suke kawar da imanin mutum suna kauda mutum guziri, wanda suna iya zama awamilin ya'as a tafiyar mutum. Haka ne? To wannan kenan. Sai abu na ƙarshe shine abin da muka ce rahila, abin da mutum ke buƙata a matsayin abin hawa wanda zai hau ya tafiya. A irin wannan tafiya ɗin ta addini shi ma har wa abubuwan da suke jassada rahila, abin da mutum yake buƙata a wajen tafiya su ne at-tawakkul ala Allah, dogaro ga Allah madaukakin sarki. At-tawakkul ala Allah, dogaro ga Allah madaukakin sarki shine zai iya zama abin hawanka da shi za ka hau kai tafiya addini. Ko da ɗai kakka taɓa ji cewa dabara ka ko yinka ko sa'ayinka shi zai sa ka kai. Wanda shi ma wannan zai iya cewa kurakuran mutane yana iya bayyana irin wannan abu. Mutum yana yin aiki ya riƙa jin ai shi aikin shi zai kai shi, aikin da yake shi ne zai kai shi inda yake so. Wa ba ka tabbacin cewa aikin da kake yin ma irin wanda Allah yake so ne? Kana da tabbaci? Ba kowane mai aiki ba ne aikin shi zama irin wanda Allah ke so. Ga wannan ayar take cewa afa unabbiukum bil akhsarina a'mala, waɗanda suka fi kowa asara aikin su. Alladhina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya, sa'ayinsu yayi sun kauce hanya. Wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su suna tsammanin daidai suke, alhalin sun yi inhirafi, nitsawa suke ta yi suna shiga daji, amma suna ganin kan hanya suke. To mutum yana buƙatar tawakkali, ya riƙa jin cewa shi ba shi ke yi ba, Allah maɗaukakin shi sarki zai yi. Kuma dukkan mutanen da suka yi wani abu suka kai labari, wannan shi ne sirrin dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai kuma Asabar, haƙuri. Asabar, haƙuri. Saboda ɗabi'ar tafiya ta ƙunshi mashakka da wahala, ba cikin sauƙi yake yin ta ba. Kuma shi wannan haƙuri ɗin yana da abubuwa ɓangarori guda uku. Haƙuri nau'o'i guda uku ne, kuma duk mutum yana buƙatar su a tafiyarsa. Akwai asabar ala ɗa'atillah, haƙuri akan yi wa Allah ɗa'a. Misali yanzu dare ya yi ya tsala, ka gaji, ka sha wahala, kuma aka ce ka tashi kai sallar magariba da isha'i, sai ka yi haƙuri za ka yi wannan sallah ɗin. Asabar, kana buƙatar Asabar ka tashi ka yi ta. Da asuba bacci yana lokacin da bacci ke kai ganiya, sai a ce lokacin ake so. Duk jarabawa ce, Allah yana jarabta mu ne. Shi yasa wanda kuka ga suka kai labari suna kiyaye waɗannan abubuwan, suna haƙuri wajen yi ma Allah ɗa'a, shi yasa suka kai labari.